Shugaban ƙungiya na masu hada-hadar harkar wake a wannan gari mai albarka, wato Ilesha. Inda za mu ji daga bakin shi. Ranka daɗe, za mu so mu cikakken sunanka, matsayinka da hada-hadar kasuwancin da kuke gudanarwa.
A cikin Madina ne.
Alhamdulillah. Sunana Alhaji Sani Sokoto, shi a sunana, cikakken sunana, kuma ana iya cewa Alhaji Sani ɗan Hajiya. Wannan suna ne wanda ma'arufin suna sananne insha Allah.
Takaitaccen tarihinka, me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwa a matsayinka na shugaba, kuma ta yaya aka samu wannan matsayi?
To, a matsayina shugaba ga wannan ƙungiya, cincintar da jama'a sun ka duba suka ga ni ya dace a ba, aka ɗibi shugabanni shugabanni, kowane aka ci ga abin da an matsayi ne. To, alhamdulillahi, jama'a suka yi kai ɗaya suka ce sun bani wannan shugabanci, ni kuma ni godiya ga Allah na riƙa. Kuma a taƙaice abubuwa na nan na tafiya lafiya ƙalau na shugabancin ɓangaren da na kai.
To, daga ina kuke samar da wannan waken? Kuma iya wake kuke gudanarwa ko ya abin yake?
To, wannan waken muna samo shi ɓangarora daban-daban, ba wuri ba kasuwa guda muka sayo kaya ba. A taƙaice ana sayo wake daga Sokoto, ana sayowa daga Illela a kawo na nan ga, ana sayowa daga Gombe a kawo na nan ga, ana sayowa daga Maiduguri a kawo na nan ga, ana sayowa daga Lafiya. Duk muna sayo wake daga waɗanga ɓangarorin da na gaya miki. Sannan Neja koyaushe muna sayo kaya daga can mu kawo wannan kasuwar mai albarka insha Allah.
To, ranka ya daɗe, akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a yayin shigo da wannan?
Gaskiya alhamdulillahi, ga wannan sana'a ƙalubale ba mu da shi wanda za mu cewa ga shi za mu kai ma wani ƙorafi ne insha Allahu. Kuma a taƙaice mun zauna mun shirya wannan ƙungiya mai albarka a ƙarƙashin manyan jagorori na gari gaba ɗaya. Wannan ƙungiyar ta wake ta samu asali tun daga sama, manya na Abuja da na jiha da na har local government, har ya kawo manya na cikin wannan wurin. An yi mana jagoranci, an yi wannan ƙungiya, an yi mata takardu, duk abin da aka yi mun cika ƙa'idodi nata. Sannan an nan muna tahiyar da al'amuranmu haka nan. Don haka ke ga babu wani wanda zai tahowa kwatsam ba da izininmu ba ya shigo wannan ƙungiyar, ya taho ɗaya ya kama kawo kaya yana saukewa ko yana sai suwa yadda ya ga dama. A'a, akwai ƙa'ida wadda za ka zo inda muke a baka ƙa'ida. In an ga ka cincinta za a bari kai sana'a, in an ga a'a, abun da ka zo da shi ban mu yarda da shi ba, za mu dakatar ka insha Allah.
To, ranka ya daɗe, wala Allah wani zai ga shirin nan sha'awar mu'amala da kai ta fannin siye ko siyarwa ko fannin shawara a ƙungiyance, wani hanyoyi zai bi don samun ka?
Wurin samuna, wurin da za a same ni zamne ko tambayar da kika ban fahimta ba. Tambayar da ki mini ban fahimta ba.
Eh. Wala Allah wani zai ga shirin nan sha'awar mu'amala da kai, wace hanya zai bi don samun ka?
Hanyar da za a bi
Kamar namba waya ko adres.
Ok, hanya mai sauƙi insha Allah wadda za a same ni, akwai nambar waya wadda ina iya bayar da ita, sannan akwai adireshin na nananga can kuma arewa akwai adireshin, dan adiresi na na arewa shi a muhallin shahid shine na ce miki Alhaji Sani Sokoto can maganar mu ta farko. To, Kware Local Government nake, sannan Kware Local Government kuma Sabon Birni, shi ana kiranta da Sabon Birnin Kware. Ba mu da nisa daga Sabon Birni ni wacce dan Sabon Birnin guda biyu na, in kace Sabon Birni ɗai za a aza wannan waccan Sabon Birni ta Isa ko Sabon Birnin Tara, a Sabon Birnin Kware. Kuma wurin zamana Ana cewa hilin tuni ko kuma runhar tuni. Duk wanda ka zo ka ce Alhaji Sani, ba ma sai ka ce lakabi ba, za a ce gashi.
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Lambar waya 07060487915. Insha Allahu ita ce namba ta wadda everything, duk sadda mutum ya neman da wannan number, insha Allahu sai dai network, amma dai ba rashin caji ba ko kuma wata matsala, insha Allahu.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da ɗaya daga cikin manyan diloli masu hada-hadar harkar wake kuma shugaban ƙungiya a wannan kasuwa ta Ilesha. Ranka ya daɗe, mun gode.
To, masha Allah, salamu alaikum.
To.